Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muke kawo muku rahotanni wato ɓantori ɓantori kuma sala-sala daga wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, inda ake ta ci gaba da ƙiƙiƙaƙa tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma hukumomin Jamhuriyar Nijar. A yanzu rahotanni da suke fitowa kuma sahihai sun nuna cewa Nijar da Mali da Burkina Faso sun fice daga cikin ƙungiyar wato ECOWAS. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan hawar nan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Labari da ɗumi sa. Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso sun fice daga wato ƙungiyar ECOWAS. A wata sanarwar haɗin gwiwa da aka karanta a kafar yaɗa labarai mallakar gwamnatin Nijar, ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma wato Jamhuriyar Nijar sun bayyana matakin hannun riga wato da ƙungiyar ta ECOWAS. Gwamnatocin ƙasashen uku na yankin Sahel da ke ƙarƙashin jagorancin soji wato da ke ƙarƙashin jagorancin sojoji da suka haɗa da Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko kuma CEDEAO. A cikin sanarwar haɗin gwiwar da aka karanto a gidan talabijin na ƙasar Nijar, kakakin majalisar mulkin soja a Nijar wato Kanar Ahmadu Abdurrahmani ya ce bayan shekaru 49 masu kishin Burkina Faso da Mali da Burkina wato da Jamhuriyar Nijar na takaicin ganin cewa ƙungiyar ECOWAS na kaucewa manufofin waɗanda suka kafa wato waɗannan ƙungiyoyin da suka kafa ta don ci gaban wato yankin. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ƙungiyar ta gaza taimakawa waɗannan ƙasashe a yankin da suke fama da ta'addanci da ma rashin tsaro da kuma talauci. Idan dai ba ku manta ba dai, a satin nan ne dai da muke ciki wato ƙungiyar ECOWAS ta ƙi wato halartar taron da za a zauna don zaman sulhu tsakaninta da hukumomi na Jamhuriyar Nijar, a inda ta bayyana wato wasu hujjoji da kuma wato madogara da ta dogara da su, kamar yadda za ku ji rahoto kan wannan batu.
Bayan kwan gaba kwan baya na tsawon watanni akan wannan batu, a wannan Alhamis sai aka tsara za a yi zama a birnin na Yamai tsakanin tawagar masu shiga tsakani na ƙungiyar ta ECOWAS da kuma hukumar mulkin sojan Nijar domin share fagen zaman tattaunawa da ƙungiyar ta ECOWAS da zai kai ga cirewa ƙasar ta Nijar takunkumin kariyar tattalin arziki wanda aka saka mata tun bayan juyin mulki. Sai da kuma murnar 'yan Nijar ta koma ciki bayan da tawagar ƙungiyar ta ECOWAS ta ci tuwon fashi, kamar da yadda firaministan ƙasar Malam Muhammad Ali Lamine Zeine ya shaidawa manema labarai.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya. Sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da ƙafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo ba. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba autorisation hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su aka ce to ya ne ku samu zawwa ba tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin da ya lalace ba za su iya zuwa. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Nijar da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Wannan ƙungiya an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka dora ma ƙasar mu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Wannan takunkumi da aka addaba ma talakawanmu a ɗage shi saboda mutane suna wahala.
Dama dai ƙungiyar Mouvement Patriote da ke goyon bayan sojojin Nijar ta shirya zaman dirshan a wannan rana a babbar hanyar filin jirgin sama na birnin Yamai. Wannan kwa domin nuna adawata da zuwan tawagar ta ECOWAS, kamar da yadda Maikoul Zodi, shugaban ƙungiyar, ya mana ƙarin bayani.
Wannan tahiya ba haraka sojawa ne, haraka ɗan ƙasa ne. Ɗan ƙasa ne sun gani abin da ECOWAS ya yi musu ba daidai ba ne, suka ce to mun ba mu yarda ba ECOWAS ba, ko ba iya a zo a tattauna hakan ga ba mu san ba menene na ne, menene suke nihi, ba Shi daga muna cikin wahala, 'yan kasa suna wahala gani. Don wannan abu ba mu ke musulunci shi ne muka ce ba mu yarda ba a hito mu kwatanta su mu ban mu so su zo in ba sun daga wannan takunkumin.
To sai dai Malam Yahuza Salisu na Madobi, wani siyasa a jamhuriyar Nijar, ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan lamari tare da jaddada muhimmancin zaman sulhu domin warware wannan rikicin siyasa na jamhuriyar Nijar.
A duk lokacin da aka fuskanci wani ƙiƙiƙaƙa, aka fuskanci wani ƙalubale, ya zama wajibi a zauna a yi sulhu. Kar a manta, har yaƙin duniya aka yi, amma ba a kawo ƙarshen shi ba sai da aka hau teburin shawara aka yi sulhu aka kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kenan kaga duk wanda ya ce bai son sulhu akwai matsala. Sai fatan dai Allah kawo kwanciyar hankali ƙasarmu, Allah zamna da ƙasarmu lafiya.
Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Togo Robert Dussey, ɗaya daga cikin masu shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS, shi kaɗai iso a birnin Yamai. Sai dai zuwan nasa bai tasiri ba kasancewa sauran tawagar daga Abuja bata iso ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan da kuma tattaunawa da wakili ya haɗa kan wannan batu na kuma dalilin da ya sa ƙungiyar ECOWAS ta ƙi ta halarci wato zaman sulhu da hukumomin Nijar. Hakan mu ma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.